Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi, kuma ina ƙara godiya ga Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan lokaci domin ci gaba da ba da gudunmawa game da cututtuka waɗanda suke addabar al'ummar musulmi a wannan lokaci. To, alhamdulillahi, mun yi program sosai kuma mun ba da fatawoyi akan cututtuka da dama waɗanda suke addabar al'ummar musulmi kuma suka zama ruwan dare ma a duniya gabaki ɗaya. Wanda mun tattauna akan cuta kamar na ɓangaren abin da ake kira da maradus sukar, wato diabetes, wanda mun tattauna akan type 1, type 2 da kuma type 3, wato IDDM da NIDDM da kuma GDM, gestational na masu ciki. Sannan mun yi magana akan iltihabul qalbu na ɓangaren cardiovascular da ɓangaren nephritis, iltihabul kabad da kuma ɓangaren abin sha, ɓangaren hepatitis na ɓangaren ciwon hanta, hepatitis type 1, type 2, type 3, shine hepatitis A, B, C. To, baya ga wayannan cutuka da muka yi program akai kuma muka ba da fatawa akai, yanzu za mu tsallaka kan wasu abubuwa da ake kira da ƙoramun da Ubangiji sai ya sanya a jikin mutum, wanda ake kira da ilimin gudatis sam, wato ilimin sanin ruwaye na jikin mutum, wanda ake kira da endocrinology, wanda Ubangiji ya sanya ruwaye masu matuƙar amfani a cikin sassan jikin mutum, kamar cikin ƙwaƙwalwa da maƙogwaro da ƙirjin mutum da saman ƙoda da cikin testicles, 'ya'yan maraina, da kuma abin da shafi ɓangaren cikin ovaries gland na ɓangaren 'ya'ya mata kenan. To, alhamdulillahi, za mu ɗauki wani ruwa wanda yake cikin wata ƙorama da ake kira da pituitary gland, wato guddatun nakamiya. Wannan ƙorama ta ruwa tana nan a cikin ƙwaƙwalwar mutum, wadda tana nan a tsakiyar ƙwaƙwalwa, wadda take samar da ruwaye aƙalla ruwaye guda tara. Wadda na farko akwai ruwan da muke kira da adrenocorticotropic, tana samar da luteinizing hormone, kuma tana samar da follicle stimulating hormone, sannan kuma tana samar da oxytocin hormone, tana samar da prolactin hormone, tana samar da melanocyte hormone, tana samar da vasopressin hormone, tana samar da thyroid stimulating hormone, tana samar da growth hormone. Wa'annan shine adadin ruwaye wanda wannan pituitary gland take samowa, wanda kuma idan babu su jikin mutum ba zai iya rayuwa ba, sai dai ma ya mutu. Idan kuma ɗaya daga ciki ma ya samu matsala, to rayuwarka ba za ta inganta ba, kuma ba za ta tafi yadda ya kamata irin ta sauran mutane da take kamata ba. To, idan muka ɗauki ruwa na farko wanda Ubangiji ya sanya a cikin wannan ƙorama, wadda ake kiransa da adrenocorticotropic, menene amfanin wannan ruwa a jikin mutum? Ubangiji ya sanya wannan ruwa domin ya ba wa mutum kariya ga buran munanan cututtuka wanda suke ba wa jikin mutum hatsari, irin na ɓangaren carcinogen, ɓangaren cutukan viruses, ɓangaren cutukan irin su ɓangaren su fungi. Wannan ruwa yana fitowa daga cikin wannan guri da ake kira da pituitary gland ya tafi zuwa saman ƙoda.
Cikin wani guri da ake kira da guddatul kazari, wato adrenal gland a Turanci. Da zarar ya shiga cikin wannan ƙorama ta saman ƙoda, zai koma kaman wasu kunami ko matsatsaku, zai fara dukan glands ɗin. Shi kuma glands ɗin shine zai fara fito da wani ruwa da ake kira da hydrocortisone. Wannan hydrocortisone ɗin shine yake fitowa yake bijira zuwa jikin mutum domin ya tafi ya ringa bin blood stream, yana shiga sassan jikin mutum, cells, tissues da dukkan wani organs, yana ba da kulawa, yana kuma ƙone cututtuka ga jikin mutum gabaki ɗaya. Sannan kuma yana ƙara taimakawa ruwayen ƙwayayen halitta wanda suke suma bujurowa daga cikin wannan pituitary gland ɗin su sauko zuwa saman ƙoda, wanda ake kiransu da luteinizing hormone da kuma follicle stimulating hormone, wato alharmonal drip wa alharmonal lutein a Larabci. To, baya ga wannan ruwa, akwai ruwa na biyu wanda ake kira da melanocyte hormone, wanda ake kiran shi a Larabci alharmonal sibga. Wannan ruwa na alharmonal sibga, Ubangiji ya sanya shi a jikin mutum ne domin ya gabatar da wasu ayyuka kamar haka. Na farko dai, wannan ruwa na alharmonal sibga, wato melanocyte, Ubangiji ya sanya shi ne a jikin mutum domin samar da nau'in halitta wadda ya ga dama. Na farko, idan Ubangiji ya ne ya samar da halittar baƙin mutum, to wannan ruwan shi ne yake sarrafuwa a jikin uwa har ya haɗu da wannan jaririn, Ubangiji ya halittu mutum baƙi ko kuma ya halicce shi fari. To, irin wannan ruwa launukansu shine suke kasancewa a jikin mutum kuma suke iya kasancewa a jikin dabbobi. Idan muka ce dabbobi, misali in ka ɗauki kamar mage, za ga kalolin jikinta kala biyu ne, abin da ake kira da reptiles. In ka ɗauki kalar jikin maciji ma za ga wannan kalar. In ka ɗauki wani sa'in doki, za ka same shi fari da baƙi haka, wani sa'in ma akuya da ɓangaren amshi a ɓangaren su saniya ga baki ɗaya. To, wannan ruwa duka aikin wannan ruwa ne, Ubangiji ya wakilta shi ne ya ringa yin wannan abun. Idan haka ba abin damuwa ba ne. To, baya ga wannan ruwa na alharmunar sibga, akwai ruwa wanda yake mai matuƙar muhimmanci wanda ake kira da alharmunar na sadahi, wato prolactin hormone a Turanci. Wannan ruwa yana bujurowa daga wannan ɗaki na pituitary gland ya sauko zuwa cikin mahaifar ƴa mace. Lokacin da aka ce mace ta samu juna biyu, to Ubangiji yana bujuro da wannan ruwa ya fito daga cikin pituitary gland ɗin, sannan ya wuce zuwa cikin mahaifa ya shayar da ita, sannan ya wuce zuwa cikin guddatu sadai, wato mammary gland. Idan ya shiga cikin wannan ƙorama, to yana zuwa yana caccakar cells ɗin da suke da alhakin samar da ruwan mama, ya ringa gaya musu cewa to ku tashi, ku tashi, Ubangiji zai yi halitta. To a wannan lokacin za su tashi daga baccin da suke, sai su fara samar da ruwan mama. To shine lokaci guda mace za ta tsinci kanta ba da ruwan mama, amma sakamakon samun ciki sai ya kasance kuma ta samu ruwan mama. Sannan akwai ɗan uwansa wanda muke kira da oxytocin hormone. Wannan oxytocin hormone, Ubangiji ya sanya shi a jikin mace domin samar da abubuwa guda uku. Na farko, wannan ruwan shi yake samar da ƙauna tsakanin ɗa ko ‘ya zuwa ga mahaifiyarsa. Mahaifiya, wato mahaifiya tana son ɗanta, haka kuma ɗanta yana son ta. Sannan abu na biyu shine yake samarwa da jariri maiƙo. Rashin isar wannan ruwa A jikin maman mace shine ainihin tsumburewar yaro, saboda yaro baya samun maiƙon da yake cikin nono yadda ya kamata. Sannan abu na uku shine abin da yake samar da sigina a jikin mace tsakanin ɗa da uwarsa. Ma'ana, idan aka ɗauka cewa lokacin da mace ta kwantar da jaririnta a cikin ɗaki, ta fita waje ta je tana yin wanki, yaron nan kuma ya tashi yana kuka ko yana jin yunwa, to mamanta ne zai fara ɗiga. To wannan ɗigar da mamanta zai fara yi shine yake nuna cewa fa to yaron nan yana jin yunwa, ko da ku a ce wallahi a maƙota yake, mamanta zai ringa ɗiga, sabida hikima irin ta Ubangiji. To ina ganin wannan shi ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi game ga waɗannan ruwaye guda huɗu masu matuƙar muhimmanci, wanda kuma ya kamata a ce ɗan adam ya tsaya ya ƙara gode wa Ubangiji da irin hikima da kuma baiwa da kuma irin tsarin yadda Ubangiji yake gudanar da al'amuransa ga ɗan adam, ya gode masa, ya masa biyayya, kuma ya bi shi akan turbar da Annabi ya zo da ita. Wannan shine bayanin da za mu iya ɗan taɓawa game da wannan ruwaye, insha Allahu. Don haka ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambayoyi da neman fa'ida, to ya iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka: 08090513512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.